Malam, bari mu karanta wasiƙu masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum, ina ma malamai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, amin. Siddiqa Abdullah Badiko. Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina wa malam barka da zuwa, da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Meye matsayin bafataken da zai je wurin fatauci sai da menene ke cewa ya ta zuga rantsuwa wajen sayar da kayan, kamar da mai rantsuwa ne wajen sayar da kaya shi wanda ke magana.
Wannan ba shi da kyau.
Shi Yakubu Manci Badiko. Sai kuma wannan, assalamu alaikum, dole ta sa a ci bashin banki tare da ruwa kuma domin wata buƙata, shin ya hukuncin zai kasance? Na gode, bai ambaci suna ba.
Wannan in dole ne ta sa ya nemi gurin da za a bashi bashin, kuma abin da zai kasuwanci ne na halal, ya nemi inda zai samu bashi ba ruwa babu, to sai ya karɓa a bisa larura.
Na bisa.
Ai ka san ko alade da mushe da Allah ya ce kar a ci, sai ya ce amma fa mani dudurra gaira bagin wala adin fala isma alai.
Isma alaihi.
Haka shi ma wannan.
Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya. Amina ma'aji hayin dan mani ne ko ta ce hayin dan mani. Sai assalamu alaikum, ina assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam ya mana ƙarin bayani game da ƙarin gashi, Ikilima sabon kawo. To wannan kuma ta haita amoriya, amma ban san malam zaka ce ba ai.
Wannan ƙarin gashi idan ya zama na gashin ɗan adam ne ta ƙara, to haramun ne ijma'an. Amma in ya zama na wani abu ne wanda yake ba gashin ɗan adam ba, sannan wajen alwala kuma da wajen wankan janaba zai bar ruwa ya shiga gashinta sosai, sannan kuma tana da miji, mijin ya yarda ta yi, to wannan babu laifi.
Na'am. To amma idan ke bisa da mito wanda kuma misali ya zamanto ta sa ƙarin gashi din, shi wani ya ganta yana so sai tsammanin gashin ta in ta da miji na.
Aisha sa ka ji nace in tana da miji. Kaga kenan an rufe ƙofa wacce ba ta da miji. To hatta ita kuma wacce mai mijin, in dai gashin da za ta ƙara ɗin koda da yadda mijinta ne, sai gashin ɗan adam ne za ta ƙara, to haram ne.
To me yasa baka bayyana da sunanka ba idan kana so makaranta wani ne ma akan kai ne yake magana ba?
Na'am.
Amma kuma malam na sha ji har a BBC ya ce shi baya da wani ra'ayi na.
Na'am.
Assalamun alaikum, algafarta malam, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Na'am.
Na ji wasu mutane suna kiran da ka fito takarar gwamnan jihar Kaduna, me ra'ayinka akan wannan? Kaji ba?
Ai ni ko cewa kai gobe a zuwa rantsar da ni ba na sha'awa.
Eh?
Ko cewa kai zo a rantsar da kai, ba ma in kamfen ba, nemi ƙura, a'a, zo a rantsar da kai.
Eh.
Malam Abubakar, mu muna nan a matsayin mu gani ba a yi daidai ba mu faɗa dan a gyara.
To ai me yasa ba za ka amfani wannan ba za ka amfani da wannan dama?
Kuma ni kaga ba takara takara Malam Abubakar.
In gyara za ka yi. Ai yanzu a wa'azin yanzu ka ce marar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To ai nan ne biyadihin yake.
To aka kwastam ba ƙarƙashin kaga kwastam ba ƙarƙashin gwamnatin jiha yake ba.
Su wanda za ka yi ta wa'azin ka ba za ka ce. Eh.
Hukumar kwastam a Najeriya tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne.
Na'am.
Mafi yawan abubuwa ɗin nan suna ƙarƙashin gwamnati ne na tarayya. Kuma misali idan muka ba fagen almajircin gaba ɗaya muka koma can, to wa zai fagen almajircin?
Eh.
Zaka muna nan a fagen almajircin.